نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai albarka, masallacin Ihya Sunna da ke unguwar Tudun Wada a kan titin Dallato, domin ci gaba da karatun tarihin farin jeka da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a cikin wani littafin na Nurul Yaqin fi Sirati Sayyidil Mursalin. A yau Lahadi muna 27 ga watan Zulqada, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam 1446, wanda ya daidai da 25 ga watan biyar shekara ta 2025. A makonni biyu da suka gabata mun kwana a cikin gazwatu Uhud, wato yaƙin Uhudu da aka yi. Mun ji dalilin da ya kawo yaƙin Uhudu, cewa wato mushrikan Makka ne suke da hikidi ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da sahabbai na abin da ya faru a Badar, suke so su ga sun ɗauki fansa sun gama da musulunci da musulmi. Shi yasa suka yi tanadi mafi girman tanadi, sannan kuma suka nemi wato haɗin kai da goyon baya na waɗansu garuruwa da waɗansu muhimman mutane da suka iya salo daban-daban na yaƙi, domin dai su ga cewa sun ɗauki fansa kuma sun yi wa musulunci da musulmai mai latan wahida. Bisa Allah tabaraka wa ta'ala ya ce innal ladhina kafaru yunfiquna amwalahum liyasuddu an sabilillah fasayunfiqunaha thumma takunu alaihim hasara thumma yughlabun wallazina kafaru ila jahannama yuhsharu. Suka shuka ƙwarai duk abin da suka tattara suka ciyar, to za a ga cewa yana zama haba'an mansura, tasirin sa bai cika yawa ba. Saɓanin mu musulmai, idan wato mun yi tanadin dukiya mun ciyar domin ɗaukaka addinin Allah, sai je kai to mu da ke akan addinin na gaskiyar mun zama 'yan uwan kuɗi, ba ma iya hidda dukiya mu taimaki addini, sai dai su kullum 'yan mishin su ne suke yin wannan. Mun je yadda yaƙin Uhud ya fara, yadda mushrikai suka riga musulmai zuwa Uhud, da yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tsara sojoji, ya saba musu, ya zama musu wato mawqif wurin da ya dace su tsaya, kuma ya zaɓi waɗansu mutum 50 ko abin da ya kama da wannan suka kai wato hau dutsen Uhudu, da kuma irin wasicin da ya masu. Sannan mun je yadda aka fara mubaraza, da yadda alama ta nuna cewa musulmi su ne suke da nasara. Duk mubaraza da aka yi baki ɗaya musulmi ne suke cin nasara, suke galaba wato wanda yake ba musulmi ba. Haka kuma mun ji wato farko-farkon yaƙin yadda ya fara, da irin yadda wuri ya turnuƙe, da irin abubuwan da suka kasance. Duka dai alamomi ne na cewa musulmi ne ke da nasara kuma kafurai su ne suke ƙasa. Yaƙi ya kai yaƙi har duk wanda yake riƙe da tuta ta mushrikai, wane ya karɓa an kashe, wane ya karɓa, har ga ta nan ƙasa ba wanda yake iya karɓarta.
Sun fahimci cewa ba nasara, an riga an gama da su, sun fara gudu, wasu sun fara neman wato wurin da suka laɓe. To daga nan ne sai kuma jarabawa ta shigo. Kamar yadda muka ji, surun mat mayaka masu halbi wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya aje kan dutsen Uhudu, ya masu wasici cewa ko sun ga alama musulmi sun yi nasara su tsaya akan dutsen kar su sauko, ko sun ga alamar an yi nasara akan musulmi su tsaya kar su sauko. Amma ganin cewa musulmi sun yi nasara, ana kashe mushrikai har ma sun gudu, fili ya koma daga gawa ta mushrikai sai wanda aka ji ma ciwo, duk musulmi ne suka wato suka mamaye gurin, an fara ɗaukar ganima. To sai kawai waɗansu suke fassara wasu da manzon Allah ya musu da cewa ai annabi ƙarfafawa ne ya yi, amma dama manufar tsayarsa shine ai yaƙi, to kuma yaƙi an gama. Shugaban ya ce musu a'a, annabi sallallahu alaihi wasallam fa yayi mana wasici biyu, ko mun ga an samu nasara mu tsaya. Sai a su abinda suke fahimta shine annabi yana nufin dai sai an samu nasara. Mafi yawa kusan su 40 ko sama da haka suka sauko, wanda aka bari ba su wuce, ba su kai mutum 10 ba. To daga nan ne fa sai jarabawa ta zo. Ɗaya daga cikin manyan mayaka, Khalid bin Walid, lokacin ba musulmi ne ba, da ya fahimci haka sai ja wata tawaga suka biyo ta bayan Uhud, suka fara dirama musulmin da ke riƙe da makamai. Daga nan kuma shi kenan sai reshe ya juye da mujiya, sai kasance al'ummar musulmi kuma yanzu su ne yanzu ake kashewa, su ne ake bigewa, su ne ake halbewa, saboda me? Abin da ya faru na saba wasicin annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Ga sakamakon nan ya fara bayyana, har musulmi sun fara yin rauni, sun watse, jikinsu ya yi sanyi, sun rasa yadda za su yi. Mataki na farko sun cakuɗe da wanda ba musulmi ba, sashen su mai na ƙoƙarin kashe sashi, mushrikai na samun dama suna kashe su, wasu kuma sun cika rigarsu da iska sun bar wurin yaƙi sun kama hanyar Madina, waɗansu kuma sun koma gefe suna tunanin me ya kamata a yi. To al'ummar musulmi sun rabu wato gida uku a wannan lokacin. Waɗansu sun fara tunanin cewa to yanzu kawai abin da ya kamata mu je mu san da za mu samu Abdullahi bin Ubay bin Salul ya zo ya samu mana aminci daga Abu Sufyan, tun da dai ai an gama yaƙi har an ce ma an kashe annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Waɗansu kuma cikinsu akwai Usman bin Affan da manya-manyan sahabbai sun kama hanya zuwa Madina, suna ganin cewa an riga an gama da musulmi, bari su koma Madina. Waɗansu kuma 'yan sai inna ta gani, su ko sun tsaya sun ce ba gudu ba ja da baya, in dai an kashe manzon Allah sallallahu alaihi wasallam to su ma a kashe su akan abin da aka kashe manzon Allah akan shi, ba za su tafi ba. Shine nan malam ya ce wa sha'a anna Muhammadan qad qutila, an wato yaɗa cewa fa an riga an kashe annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa dakhala al-fashal fil muslimin hatta qala ba'duhum, sai wannan yasa wato rauni da rarrabuwa ya shiga a cikin musulmi, har waɗansu musulmai suka ce alama nuqatil idza kana Muhammad qad qutila, to akan me za mu yaƙi idan manzon da aka aiko da addinin an kashe shi? Ai da shi kenan ba wata magana. Farji'u ila qaumikum yu'minukum, ai abin da ya kamata kawai mu yi tunanin wane ne ya kamata mu samu ya tsaya mana domin a amintar da mu kar a kashe mu. Wa qala jama'atun, waɗansu suka ce cikin musulmi, idza kana Muhammadan qad qutila faqatilu an dinikum, Muƙaddara ma an kashe Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akan me aka kashe shi? Saboda musulunci. To kuma ku zo ku yi tsaye duka a kashe ku akan me? Akan musuluncin da aka kashe shi akai. Wa kana min natijati hadha al-fashal an hazama jama'atun min al-muslimina. Sakamakon wannan wato rauni da musulmi suka samu, sai ya kasance waɗansu jama'a daga cikin musulmi an wato raunana su, an ruguza al'amarinsu. Min bainihim al-Walid bin Utba wa Kharija bin Zaid wa Rifa'a bin Mu'la wa Usman bin Affan wa tawajjahu ila al-Madina. Sai ga wayannan manyan manyan sahabbai, Walid bin Uqba da Kharija bin Zaid da Rifa'a bin Mu'la da kuma Usman bin Affan, sun jagoranci waɗansu jama'a a cikin musulmi sojoji, sun fuskanci komawa zuwa Madina. Ma'ana cewa yaƙi ya ƙare yanzu, musulmi an gama da su. Walakinnahum istahayu an yadkhuluha. Sun kama hanya zuwa Madina, suna kan hanya suka yi tunanin cewa kai, yanzu idan mun je garin Madina me za mu ce? In an ce me sakamakon yaƙi, me za mu faɗa? In an ce ina Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi, me za mu ce? Sai suka ji kunya, hankalinsu ya dawo jikinsu. Faraja'u ba'da thalathin, sai suka dawo bayan kwanaki 3 ko kuma bayan sa'o'i 3. Wa sabata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ma'ahu jama'atun minhum Abu Talha al-Ansari istamarra bayna yadayhi yamna'u anhu bi hajafatihi. A cikin waɗanda suka rage a wannan fagen yaƙi wanda su ba su girgiza ba, ba su ja da baya ba, akwai wato Abu Talha al-Ansari radiyallahu anhu. Ya kasance tare da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya shiga gaba Annabi sallallahu alaihi wasallam yana wato kare shi. Duk lokacin da aka kawo aka halbo wani kwari da baka, to shi yake karewa. Wa kana ramiyan shadidar rami, mutum ne wanda yake yayi fice wurin iya halbi. Fa nasar kinanatahu bayna yaday Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa sara yaqulu nafsi li nafsika alfida wa wajhi li wajhika alwaqa. Sai wato ya zo ya tattara kwari da bakansa gaban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya kare Annabi sallallahu alaihi wasallam yadda ba za a same shi ba. Ce ya Rasulullah, rayuwa ta zan ba da fansa a matsayin rayuwarka, fuska ta zan kara a madadin duk abin da ya zo ya same ka, to sai dai ya same ni. Wa kullu man kana yamurru wa ma'ahu kinana yaqul lahu alaihi salatu wassalam in sirha li Abi Talha. Duk lokacin a cikin wannan jama'ar da suka rage, wasu malamai sun ce su 8 ne, wasu sun ce su 9 ne. Mutanen Madina mutum 7, mutanen Makka mutum 2, su ne kaɗai suka rage tare manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a daidai wannan gaba ɗin. Akwai waɗansu suna wani ɓangare na Uhud, amma dai tare da shi su ne kaɗai ke tare da shi. Saka duk lokacin da wani ya zo yana ɗan sauran bakan da ya rage mai, sai manzo Allah ya ce zo ka ba da ita ga Abu Talha, saboda me? Shi ya ƙware kuma Allah ya bashi sa'a wurin iya halbi. Wa kana yanzuru ila alqawm li yara mawadi an-naml, yana kallon kafurai domin yana nazarin ta ina za su halbo, saboda me? Ya ba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kariya, shi ma kuma ya kai musu farmaki da wato tashi kwari da baka. Fa yaqulu lahu Abu Talha, sai manzo Allah ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya nabiyallah, bi abi anta wa ummi la tanzur yusibuka sahamun min sahamil qawm. Abu Talha yana ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ka daina kallon yadda suke yin halbi din, kar a yi rashin sa'a su same ka. Manzo Allah, zan bayar da iyaye na fansa saboda kai, ma'ana inda ina raye ba abin da zai same ka, duk abin da ya zo ni ne zan kara ya same ni, maimakon ya same ka. Nahari duna nahari, shi ya manzon Allah, wannan ƙirjin nawa duk abin da ya zo zan kara shi, maimakon a same ka sai a same ni. Ka ji soyayya ta gaskiya da imani, kana ji kana gani bindiga ta tashi ta taho ka kara mata, saboda me? Kana sa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Aina hannu min ha'ula'i, ina imanin mu yake da gaskiyar mu akan irin waɗannan bayan Allah? Yanzu kai kuɗi za a ce ka ba da matsayinka na ma'aikaci, kana da albashi 100,000, ce duk wata ka ba da 10%, 2,500 a taimaki sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In ka fara wata ɗaya biyu shikenan, lalurori sun ma yawa na matanka da 'ya'yanka. Wadda in kai wasa in ka mutu matar taka ma da za ka mutu bayan magariba a ce sai gobe, ba ta ko iya kwana wannan gidan, tsoro take ji ka zama dodo wurinta yanzu. Da an kwana 3 ko 7 tana mahalkinka, Malam Bello Sulmazar zo gani kana makalla yana yawan mafarkin malam ko alhaji ba, kuma tsoro nake ji, dalaban addu'o'i in daina ko mafarkin ka ba ta so ta yi. Eh, ka yi expiring, ka tashi aiki a kan su ne kake ta faɗi tashi, ka kasa taimakon addini. Allah wadaran musulmin da zai samu albashin 100,000 ko zai samu riba kasuwanci 200,000 ba musulunci 2,500, me amfanin rayuwarsa? Ya zama abdul dinar, abdul dirham. Haka manzo Allah ya ce ta isa wantakas, bawan naira, bawan riga ya taɓe, Allah wadare da shi, in ji manzon Allah. Wannan yasa addinin musulunci yake shan wahala a ƙasar nan yanzu. Kullum muna faɗa, mun zauna muna hira, kowa ya faɗa albarkacin bakinsa, amma bai wuce baki bai shiga zuciya ba. Cewa kiristocin nan ko mai ƙosai duk lahadi sai ta kai me, sai ta kai raton ɗinta. Amma mu muke kaiwa juma'a a gaban ka za a wuce da akwati mutum 20 ba wanda ya sa naira 100, sai mai naira 10 ko naira 20. Masallacin ku baka ba da contribution, cibiyar ku baka ba da, makarantar ku baka ba da, kai kullum bawan cikin ka ne da matanka da 'ya'yanka da rigarka. Baka gane baka da wayo sai ka mutu wallahi. Ko ma baka mutu ba, rashin lafiya ta same ka, ka kwanta shekara 1 shekara 2, ka ga 'ya'yan nan da matanka ana neman a kai ka asibiti, ana cewa haba an je udu an kashe kuɗi. Kawai ai haƙuri, ai rayuwa hannun Allah take. An gama da kai, kasu ɗan tattara yan abubuwan su kashe ka tahi ba ka ba kuɗin. Amma kullum tunaninmu ba akan mu taimaki addini muke ba. Yadda Allah ya taimake mu da yawa a ƙasar nan, da kowane mu yana tunanin a wata ya taimaka mu addini, da wala ba haka muke ba. Wa mimman sabata Sa'ad bin Abi Waqqas radiyallahu anhu, na daga cikin rijal mazajen da suka tsata da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a wannan lokacin akwai Sa'ad bin Abi Waqqas. Wa kana alaihi salatu wasallam yaqulu lahu irmi Sa'ad fidaka abi wa ummi. Sa'ad bin Abi Waqqas yana cikin sahabban da suka kore wurin halbi. Lokacin tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana ce mai halba ya Sa'ad, fansarka mahaifina da mahaifiyarka. Malamai suka ce duk duniya ba wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba irin wannan lambar girma kamar Sa'ad bin Abi Waqqas. Saboda me? Irin jajircewa da yayi ya nuna shi namiji ne. Wa minhum Sahal bin Hunayf wa kana min mashahir rumat da daha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bin nabl hatta in faraja anhu an-nas. A cikin su akwai Sahal bin Hunayf. Wato wannan yake nuna ma bayanin da aka yi baya da aka zo yaƙin Uhud, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tsara yaƙin Uhud yadda ya dace. Jarabawa ce kawai aka samu ta me samun umarninsa da aka yi. Yanzu ga Abu Talha fitacce a wurin halbi, ga Sa'ad bin Abi Waqqas wanda ya shahara a wurin halbi, sannan kuma ga Sahal bin Hunayf shi ma me ya yi fice a wurin yaƙi. Dukkan suna tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Bayan wuri yarin caɓe musulmi sun tsorata, wasu sun cika rigarsu da iska, amma ga su tare da waye? Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shi ma haka ya kama ba dare ba rana, kowane lokaci kawai kafirai ke gani yana halbi. Saboda me? Sun yi cincirundo su gama da annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mun faɗa a baya, ba shi manzo Allah da yake ɗan aike ne daga Allah ba, Kuma shine malamin al'umma, limamin su, kwamanda na yaƙi. Ko kawai kwamanda na yaƙi aka ce an kashe, to an raunana tafiya. Yuna shi mai wannan sifofin guda huɗu ko guda biyar, saboda ƙoƙarin ake aimi a ga cewa ba a kai zuwa gare shi ba. Suka yi dinga halbi, Sahal bin Hunayf ya halba nan kudu, arewa, gabas, duk sai da ya watsa taron wato mushrikai da ke wurin mayaka, saboda kasu isa zuwa ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Minhum Aba Dujaja Simak bin Kharashata al-Ansari tare da rasa Allah sallallahu alaihi wasallam, fasara nablu yaqa ala zaharihi. Haka shi ma ya zo ya iya halbi kuma yawa manzo sallallahu alaihi wasallam kariya. In ya zo ya halbi, da an halbo kuma sai ya kara bayansa ko kirjinsa. Duk me ake gudu ne? Ka kashe Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, domin kashe shi zai kawo rauni ga addini din baki ɗaya, ba ga yaƙin ba kaɗai. Hatta kasura fihi wa kana yuqalu yuqatilu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ziyadata Ziyad bin al-Harith hatta asabat aljarahu maqatilahu. Haka a cikin wato wani kisa da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam akwai Ziyad bin Harith ya ci gaba da yaƙi akan ganin cewa kar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, har wato aka yi mai raunuka a wurin wannan yaƙin, jikin shi nauyi. Fa amara bihi fa urniya minhu wa wasadahu qadmahu hatta mat. Yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga cewa an raunana shi ta ko'ina, ya kasa baya iyawa, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a zo da shi kusa da shi. Aka zo da shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin tausayinsa da rahama ya shimfida kafafuwansa, ya ɗora kansa matsayin ga kafafuwansa kamar matsayin me? Kamar matsayin filo. Haka annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi mai, ya nuna mai so da ƙauna da lallashi, har wato Allah ya karɓi abunsa, ya yi shahada. وقد أصاب عليه الصلاة والسلام شدائد عظيمة تحملها بما أعطاه الله من الثبات. To ba fa nan abun ya tsaya ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam shi kansa a wannan yaƙin na Uhud ya fuskanci wato tsanani na yaƙi, ya fuskanci matsaloli na yaƙi, amma Allah maɗaukin sarki dama ya ba shi haƙuri da juriya, wanda wannan ya sa wato ya jure ya haƙura kan wa'annan abubuwa ɗin. Faqad aqbala Ubay bin Khalaf yuridu qatlahu, fa akhadha alayhi salatu al-harba mimman kana ma'ahu wa qala khallu tariqahu. A cikin abin da ya faru akwai wato cikin mushrikai wanda ake cewa Ubay bin Khalaf, ya ga yanayin da ake ciki, ba musulmai da yawa, ga su da yawan su da makamai, kawai sai ce bari ya nuna cewa ya yi bajinta, duniya ta rubuta labarin cewa shi ya kashe Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam la'anahu Allah. Sai kawai ya fuskanci manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ɗauko ga takobi ya rataya, ga kwari da baka ya zo da ita. Musulmi suna gaba inda ya nufa sai wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kar sai manzo Allah ya ce khallu tariqahu, annabi ce kan wanda ya taba shi ko ƙyale shi. A wasu rawayoyi na tarihi aka ce Mus'ab bin Umair, dan nan da malam ya kawo da aka Mus'ab bin Umair, mafi malaman tarihi suka ce ba nan ba ne ba, a nan gurin ne aka kashe shi. Mus'ab bin Umair yana ganin haka nan ya kasa haƙura, ya tashi ya tunkare shi kai tsaye sai kashe Mus'ab bin Umair. Ana ganin haka sosai bai suka sai manzo Allah ce a ku ƙyale shi, ku bari ya iso. Falamma qaraba minhu darabahu darbatan kana sabu halakihi wa huwa raji'un. Yana iso wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ba komai hannunsa, sai ce wani sahabi ba ni takobin da ke hannunka. Eh? Mashi. Sai ya karɓi mashin da ke hannun wani. Kawai yana isuwa sai manzo Allah ya same shi nan ga waya, sai ya buga mai, kuma bai karya mai waya ba, Wuyan shi bai fita ba, kawai ɗan ƙwarzane ne, ɗan ƙwarzane ne ɗan kaɗan yayi. Kai da kenan ganin kake to mun aka yi mai, amma shi jin yake kamar an mai tashin AK-47 guda 100 ga wayansa, ji yake kawai ya mutu ya lalace. Saboda haka kawai yana jin haka sai kwana ya koma. Sai ce Muhammadu ya kashe ni, ya gama da ni. Na ce mai haba kakka ya raki komi bai sama kai ce kai ni na san abin da nake ji. Dama na ji an ce shi zai kashe ni kuma an gama. Wala mai rasulullah sallallahu alaihi wasallam ghayrahu la fi hadhihi al-ghazwa wala fi ghayriha. Duk yaƙin da ake manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai taba kashe kowa ba, sai shi kan dama ba a nan ne zai mutu ba, amma ana kama hanya ya zama marigayi, ya riga ya tashi aiki. Wa kana Abu Amir ar-Rahib qad hafara hufuran wa ghattaha liqa fiha al-muslimun. Shi kuma Abu Amir ar-Rahib wanda ke cewa al-Fasiq, dama cikin makidar da ya ta yaƙi da aka zo Uhud waɗansu wurare sai yasa aka yi gina aka yi ramu, sai aka ɗan ɗora kamar gadon kara gurin, in ka zo ba ka gane cewa akwai rami. Da mutum ya zo yadda ya zai sai faɗawa, da ka faɗa ka zama nama kuma. Fauka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fi hafratin minha, a cikin kaddarawa Ubangiji manzo Allah sallallahu alaihi cikin wannan yanayin ya taka kawai sai ya faɗa a cikin ɗaya daga cikin waɗannan ramu sallallahu alaihi wasallam. Wa khurushat rukbatahu, manzo Allah sallallahu ya faɗa sai goyawunsa kuma suka ji ciwo. Fa akhadha Aliyu bi yadihi wa rafa'ahu Talha bin Ubaidullah wa huma mimman thabata hatta istawa qa'iman. Suna ganin haka sai suna Aliyu radiyallahu anhu ya sauri ya kama hannun manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai Talha bin Ubaidullah shi ma sai ya kama jikin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sai suka dago shi, sai da manzo Allah sallallahu ya fito daga wannan ramin ya dawo wato a tsaye. To ya dawo tsaye, me zai faru kuma? Faramahu Utba bin Abi Waqqas, sai kuma Utba shi ma yana ganin haka sai ta kwari da baka sai halbo shi da ita. Duk me ake nema? A kashe manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Farmahu bi hajarin ƙasar rubaiyatahu fattaba'ahu Hatib bin Abi Balta'a faqatalahu. Saboda haka dutse yasa sai ya jefi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya same shi ga baki, wanda ya zama sanadiyar karewar haƙoran manzon Allah. Ruba'iyya, me yake cewa ruba'iyya? Matauna ko me? Eh? Ruba'iyya, me ruba'iyya? Ba nuna wa liman ya sunan su? Eh, zaga? To zaga. Had bin Abi Balta'a radiyallahu anhu yana ganin haka kawai sai bi Utba bin Abi Waqqas yaddiran mai sai da ya kashe shi. Wa shajja wajen Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Abdullah bin Shihab az-Zuhri. Kuma ana cikin haka kawai sai ga Abdullah bin Shihab az-Zuhri shi kuma ya kai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi ma jifa ga fuska, ya jima manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ciwo. Wa jurhar wasu da fatahu bi sababi dukhuli halqatai al-makfira fihima min darbatin darbahu biha ibni Qami'ata, wato Abdullah bin Qami'a gadiba Allahu alaihi. Ana cikin wannan sai ibn Qami'a shi ma yayi amfani da sanda, irin sandan da ake yi wa abin da na karafa guda biyu, hannu guda biyu haka wanda ake cikewa ƙasa, sai amfani da ita shi ma ya ƙoƙarin cika manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ita. Duk me ake buƙata? A ce yau Muhammadu Rasulullah babu shi. Faja Abu Ubaidullah wa alaja alhalaqatayn hatta naz'ahuma fa kusura fi zalika sanayatahu. Saboda haka sai Abu Ubaida ya zo ya yi ƙoƙarin yadda zai cire wannan abun na ƙarfuna Ga bakin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kan shi, wato haƙoransa na sanaya suka zube. To da ƙoƙarin yayi ya cire ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam abin da aka sanya mashi. Wa qala hina idhin alaihi salatu wassalam, a lokacin ne manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kaifa yuflihu qaumun khadabu wajha nabiyahum. A ruwayar Buhari shajju nabiyahum. Manzo Allah ce ta yaya za a yi mutane su ci nasara su rabauta a lahira alhali sun wato karya, sun yi wa manzon su rotse, ta yaya za a yi? Ya zo a waɗansu ruwayoyi bayan manzo Allah ya faɗi wannan jim kaɗan, sai manzo Allah ya koma gehe sai ce Allahumma da qaumi fa innahum la ya'lamun. Manzo Allah ce Allah ka shiryar da su, ba su san da sun san cewa ni manzon Allah ne, rahama na zo da ita, idan sun bi ni za su samu tsira duniya da lahira, da ba sai mun haka ba. Manzo Allah ya ce Allah ka shiryar da su. Fa anzalallahu ta'ala laysa laka min al-amri shay'un an yatuba alaihim aw yu'adhibahum fa innahum zalimun. Sai suka da aya cewa ya kai Muhammad, shirya su ba a hannunka take ba, al'amarin shari'a ga hannun Allah yake. In Allah ya ga dama ya tuba alaihi, in ya ga dama yu'adhibahum, yami ya azabtar da su. Malamai suka ce wannan ayat ta nuna cewa ashe a cikin sa kuma masu rabon me samun rahama da gafara da tsira, saboda Allah ya fara da me ya tuba alaihi. Waye jagoran tafiyar? Abu Sufyan. Me makomarsa? Musulunci. Waye shugaban sojojinsu? Khalid bin Walid. Me makomarsa? Musulunci. Ga sunan da yawa. Saboda me? Addu'a na Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wannan ita ce ɗabi'a ta malami mai karantarwa, mai da'awa. Ba wai ɗan uwanka musulmi ba, ko ɗan ƙungiyar ku, ko ɗan ɗariƙar ku ba, ko wanda baya da alaƙar ka yi ma abu, ba fatan ka shine fadan dama alaihim ba. A'a, kai kullum manufarka shine me? Ya za a yi wane ya gane, ya za a yi wane ya shirya, ya za a yi wane ya fahimci abin da ake yi. Domin kai addini ne ke so ya ci gaba, ka ba kana so ka ƙara ƙungiyar ka ne ko ɗariƙar ka ba, ko ka kare girman ka ko shahsiyar ka ba. A addinin shi kamata kan ce shine manufarka. Shi sa kullum musulunci bai da a wato riƙa fuskantar ashkhas ko kuma jama'at ba. Za ka yi magana ka ce ƙungiya kaza ko ka ce wane, wannan ba da'awa ce ta musulunci ba. Idan mutum ya zama fitacce yana faɗan abubuwan da kowa sun saba ma addini, ba laifi ka faɗi sunansa, amma ba tare da kayan tozartar da shi a cikin faɗa sunan ba. Misali yanzu masussuka, an san masussuka ko? Social media ta riga ta yaɗa shi, wanda kullum abin da yake ƙoƙari shine me? Ya ruguza cewa annabi Muhammad ba manzon Allah ne ba, don shine manufarsa. Idan ka ce babu hadisi ƙwaya ɗaya na manzon Allah sallallahu alaihi, Qur'ani ne kaɗai, to da manzon Allah Qur'anin ya zo da shi ya ce mutane gashi, duk duniya, duk musulmin duniya sun yadda ba Qur'ani rubutacce Allah ba manzon Allah ya ce ka zo gashi nan ka ba mutane ba. To ya aka yi ya kai Qur'ani ya zo wurin mu? Ba sura sura aka saukar da Qur'ani ba, aka saukar da Baqara ba, Ala Imrana, Nisa'i ba, haka an kai ba. Sai da Qur'ani yake jere haka, ba haka aka saukar da shi ba, ba Baqara ce farko ba, Ala Imran ta biyu, Nisa'i ta ba haka Qur'ani yake ba, bi ijma'il muslimina. To ya kai aka samu Qur'ani? In ka ce ba hadisan manzala, to ko Qur'ani ma baka yarda da shi ba. Domin Qur'ani ya sauka ne cikin shekaru 13, wata cikin shekaru 23, 10 a Makka, 13 a Madina. To ya aka yi ya sauka? Ina littafin da aka saukar da shi? Da wace kira aka saukar da shi? In ka ce kai Hafsu kake, Hafsu a wurinka yanzu sunan ƙato ne.
To ka muna ruwayan manzon Allah, kira'a manzon Allah, tunda yanzu Hafsu kake yi kai ko Warshu kake yi. Ka duk wani shiga da hadisin manzon Allah ba yana ƙoƙarin ce mi annabi Muhammad ba manzo ne ba. Kuma aya ɗaya ta ishe shi, wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhi. An saukan ma da alƙur'ani domin kuma mutane bayanin abin da aka saukan ma. To ina bayanin da annabi yayi? Mu bayanin shine muke ce ma hadisi. To kai a wurinka ina bayanin yake? Babu shi? Manzo Allah kenan bai bayani ba? Kuma duk ibada ta duniya babu ƙwara ɗaya da ke yiwa babu hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
وأنزلنا إليك الكتاب والحكمة.
Wal hikima. Duk ayyukan da kaji Qur'ani ya ce alkitabu wal hikma yana nufin me? Sunna annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yanzu muna cikin alhazai suna tafiya aikin hajji ko? Idan dan kala kato na so ya aikin hajji ya zai yi? Allah ce alhajju ashhurum ma'lumat. Ashhur a larabci jam'i ne na me? Na wata. To watanni nawa ne? A'a. Alhajju ashhur ma'lumat ba ina idan tashhuri inda Allah ba. Watannin aikin hajji watanni ne guda nawa? Qur'ani bai faɗa ba. To sun dan kala Qur'ani tambaye ka guda nawa ne? Uku ne, shidda ne, bakwai ne, takwas ne, tara ne? To kai wani ayi Qur'ani da ta ce guda kaza ne? Babu. To tambaya ta ɗaya kenan. Ta biyu, wa'anne watannin ne ciki? Tun ba ce jami'ul ashhur ba ko? Wa'anne watannin ne a ciki? Ina Qur'ani ya faɗa? Babu. Sannan tun da ashhur ne kenan ko dukkaninsu ko wani ana yi aikin hajji cikin shi. Wanda ya ga dama in biyar ne, wani ya je cikin Shawwal ya dawo, wani Zulqa'da ya dawo, wani Zulhajji ya dawo, wani haka. Haka ake nufi. In ka ce ba haka ne ba, ina Qur'ani ya ce ba haka ne ba? Sannan kwanaki nawa ake aikin hajji cikinsu? Ina miƙati yake? A yaushe ne yawmut tarwiya? Yaushe ce yawmul arfa? Yaushe ce yawmul hajjil akbar? A ayar Qur'ani babu. Duka in ka ɗauki sallah, azumi, zakka, duka in ka ce Qur'ani kaɗai za ka ɗauka, to ba za ka iya yin su ba. Saboda wanda aka aiko da su an ce yayi bayani, kai ka ce baka yadda da bayanin ba. Amma kusa ma na Kala Kato, malamin su ya ce shine ƙato. Don shi yanzu dan Kala Kato zai zo ya ɗauki aya ɗaya sai ya bayani. Ina ya samu? Bai iya ce ma ga inda ya samu, saboda me? Ƙato malamin shi haka ya gaya mai. Shi ma haka ƙato malamin shi ya gaya mai. Shi bai da manzo Allah ya bayani ba, amma ya yadda wani ƙato ya yi bayani. To saboda haka ita musulunci ba yiwa sai da me? Sai sunan manzon Allah sallallahu. Shi yasa za ka ga ko sallah ba sa iya yi. Wai da masu suka ya fito daga Katsina ba abin mamaki ba ne ba. Duk ɗan Katsina da mu masu ruwan Katsina ya san cewa Katsina matattara ce ta 'yan Kala Kato shekara da shekaru. Katsina kusan babu wata ƙofa da za ka je shekara 30 da ta wuce ko 35 ba ga ɗan Kala Kato ko tasha ko kasuwa yana wa'azi ba. Wannan sanannen abu ne a Katsina. Kuma a sabuwar unguwa yau sama da shekara 25 ko 30 har masallacin Juma'a sun yi. An san su, an san ko su suwaye. Kawai yanzu shi wannan wata kwangila ce ya samo, kuma an yi dace da zamanin social media wadda in kai abu a ɗaki yanzu zai isa duniya cikin ƙanƙanin lokaci. Babban maganin wani abun shine musulmi su tashi su yi karatu, sannan kuma su san suwa za su saurara a matsayin malamai su koyi addini a wurinsu. In ka ce za ka saurari kullum man habba wa dabba, duk wanda ka gani ka saurara malami ne, to sunan ka marigayi wata rana. Baka san lokacin da mummunan aƙida za ta shige ka ba, ka zo kuma baka san da za ka yi ka rabu da ita ba. Allah ya tsare mu.
Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna wato jin kai da rahama ga al'ummarsa, kuma Allah ya tabbatar mai da wannan abun wanda da yawan suka musulunta kuma suka amfani musulunci a duniya baki ɗaya. Malam ya ce wa kana awwal man abra sallallahu alaihi wasallam ba da hazil ad-duhja Ka'ab bin Malik al-Ansari. Bayan wannan yanayin da aka shiga na turnuƙu, abubuwan da suka faru, ka san kai duk wanda ya ji wannan abin ya faru, da an ce an kashe Annabi sallallahu alaihi wasallam, yadda za ka yi, saboda me? Abubuwa sun kai wanda su haka. To bayan an fito wannan yanayin, kar ku manta fa irin cafa da kai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ko yanzu da an ce haƙorinka ya abu, fuskarka za ta kumbure, fuskarka an rutse ka, an yi ma kaza. Mutum na farko a cikin sahabbai da ya gane manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine Ka'ab bin Malik al-Ansari. Saboda me? Fuskarsa ta canza. Shine gane ce, a jama'a, ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda me? An riga an yada cewa an riga an kashe shi. Fanada ya ma'asharal muslimin abshiru. Kawai sai ya zama mai sanarwa shi ya kuwa al'ummar musulmi, ina muku albishir. Me yake faruwa? Su ce ga annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ma'ana ba a kashe shi ba. Fa ashara ila Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah fa ashara ilaihi anim sit. Manzo Allah ce kama bakin kai, shiru. Na wasu sun ce duka mawada ba kasawa ba ne ba. Yanzu duk taron mushrikai ne da mayaka ke kewaye da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kar ku manta, musulmai a wannan lokacin su nawa ne? Su tara ne tare da shi. Kafin a gama wannan gumurzun, duk bakwai sun bakunci lahira, mutum biyu suka rage. Duk mutanen Madina su bakwai, kowa ya yi abin da yake kuma ya yi shahada. Mutum biyu suka rage, daga su sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ka dole Ka'ab ya ji mi, ya ji daɗi da kwarjini, hankalin shi ya dawo jikin shi, ga waya ya ga annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba a kashe shi ba. Sai manzo Allah ya ce mai shiru, kama bakinka. Saboda su duk abin da suke buƙata, ko kowa bai mutu, a kashe wa? A kashe manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sun masara bayna Sa'ad bin Abi Waqqas wa Sa'ad bin Ubada yuridu shab wa ma'ahu jam'un minhum Abu Bakr wa Umar wa Ali wa Talha wa Zubair wa Harisa bin Samt. Saboda haka lokacin dama wannan gumurzun da ake yi, al-musulmi sun fahimci cewa fa har yanzu suna da sauran ƙarfi. Saka wanda ba su gudu ba, wanda suke wancan ɓangaren, kowa ya tattaro ya taho. Ko da aka iso daidai wannan halin, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana fita cikin wannan yanayin, kawai sai ga sai na Abubakar, ga Umar, ga Aliyu, ga Talha, ga Zubairu, ga Harisa, duk sun kewaye shi. Ma'ana an saba, an ƙara mai sabon zubi yanzu kuma wancan sun tafi, ga wa'annan, radiyallahu anhum ajma'in. Wa aqbala alaihi idzaka Usman bin Abdullahi bin Mughira yaqulu aina Muhammad? A wannan lokacin kawai sai ga Usman bin Abdullah bin Mughira yana cewa wai ina Muhammad din yake? Mana ya ji labarin cewa manzo Allah bai mutu ba, so yake amfani da hila ta yaƙi, manzo Allah ko sahabbai su bayyana ga annabi Muhammad, a ƙara mi, a ƙara musu a tare. Yana cewa la najautu in naja, ai in dai Muhammadu ya tsira, to ni fa na halaka, ba ni na mutu, na lalace. Saka dole a yi mi, ku tattaru ku zo, duk abin da zai faru ya faru, sai an kashe wa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fa athara bihi farsahu wa waqa fi hafratin, fa masha ilaihi al-Haritha bin Samt wa qatalahu. Yana cikin wannan dama ce zaka gina ramin mugunta, ka gina mi gajere. Kawai sai dokin sai ya fada cikin wannan ramin da waye da Abdullah bin Ubay yayi. Yana fadawa kawai sai wato Haritha ya bi shi, sai ida shi kawai ya kashe shi. Walamma wasala sha'ab ja'a Fatimatu fa ghasalat anhu dama. A lokacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya isa wannan masaukin da aka yi tun farko wurin yaƙi, sai ga nan Fatima ta fara isowa, Ta ga yanayin da yake ciki, sai ta fara wanke wato jinin da yake a fuska da cikin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa kana Aliyu yaskabul ma, sai kuma sai Aliyu shi yake zuba mata ruwa. Summa akhadhat qat'atan min hasirin fa ahraqatha. Ta wanke, ta wanke, ta ga jinin kamar ma yanzu ake cewa ya zuba. Kawai sai ta ɗauki wani yanki na wundi. An san wundi ko? Kana suna cewa tabar makaba. To sai ta ɗauka, sai ta ƙona, sai ta sa wuraren da jinin yake fitowa. Wadar alal jurh fastamsaka dam, tana sanyawa kawai sai jinin ya tsaya. ثم أراد عليه الصلاة والسلام أن يعلو الصخرة التي في الشعب فلم يمكنه على القيام لكثرة ما نزل به من الدم، فحمله طلحة بن عبيد الله حتى أسعده، فنظر إلى جماعة من المشركين على ظهر الجبل فقال. Tana gama wanke manzo Allah sallallahu alaihi jini na gama tsayawa. Me tunaninka? A zauna a huta ko? Ina wannan ari shiga da aka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam matsayinsa na jagora, kawai sai manzo Allah ya yunkura ya haushi, saboda duk wanda yake filin ya hange shi ya san cewa yaƙi yanzu aka fara. To sai abin da zai biyo baya biyo anan za mu tsaya insha Allah. Mun zo sati mai zuwa za mu ji Annabi sallallahu alaihi wasallam saboda yadda ya jigata jini ya zuba mai bai ko iya hawa ba, ya yunkura baya iyawa, sai da aka kama mai aka ɗora shi sallallahu alaihi wasallam. Jama'a, musuluncin nan da muke, wuce wahala muka sha. An haife ka musulmi, ka tashi a garin musulunci, ba ka sha wahala komai ba. An ce ma ka je ka yi karatu ka san musulunci, ka ƙiya. Zo ka saurari karatu, ka ƙiya. Kawo kuɗi a taimaki addini, ka ƙiya. Me kake jira? Ka mutu ka shiga aljanna, ko ba haka ba? Am hasibtum an tadkhulul jannata walamma ya'tikum masalul ladzina khalaw min qablikum masatuhumul ba'sa wad-darra wa zulzilu. Sahabban nan fa da magabata fa ba haka suka je aljanna arhaba. Sun fuskanci matsaloli, sun fuskanci tsanance tsanance, sun yi abubuwa da yawa. Haka ba a shiga aljanna kawai haka nan salin alin. Masallaci ma in bawa fanka sai ka yi tsoki, saboda ka riga ka saba da kai addini lab lab lab, addini ko cikin jin daɗi kake yin sa. Allah ya sanya mu dace, Allah ya tafi musulunci da musulmi. Abubuwan da muke ciki na 'yan ta'adda, Allah ya mana saukin su. Alamomi dai sun nuna gwamnatin tarayya da gwamnoninmu inda matsaloli ke faruwa, wannan abun ba shine a gabansu ba, siyasa ce gabansu. Kuma wannan abun shiri ne da wanda an kai da shi, da wanda ya san an yi baya iya faɗa, da wanda yake cin gajiyar abun. Ba wani abun da ake arewa shiri ne kawai, babu kishin arewa, ba kishin jinsi na ɗan adam, ba kishin musulunci. Kawai ana kishin kujera ne da aljihu. Kujera da me? Da aljihu, su kawai ake kishi. Saka mu yi ta fatan Allah maɗaukin sarki ya ba da shugabancin ƙasar jihohinmu ga masu kishin mu, masu son masu kishin musulunci da musulmi. Allah ya ji kan Farfesa Abdullahi Pakistan ba dan ya mutu ba, Allah kuma ya taimake shi. Tun 99 da aka fara siyasa, tun lokacin baban gida da aka yi siyasa su a Bewala, na yi kamfe a wannan lokacin. To tun 99 da aka dama demokuraɗiyya zuwa yanzu, duk jihohin da na sani ni na arewa, na ga an ba 'yan boko mukami, an ba malamai mukami, an ba 'yan gwagwarmaya mukami a siyasa. Ban taɓa ganin wanda a zahiri, physically, within short time, mukamin da aka ba shi ya amfanin musulunci da 'yan ƙasar kamar yadda Professor Abdullahi Pakistan ya amfani al'ummar musulmi ba. An ba shi wuri da 'yan siyasa suke da buƙatar shi, wurin da ake samun ganima, wuri da ake taya ƙasa mai tsarki a yi fankama, a tada jijiyar waya, a yi alfahari. Amma shi manufarsa shine ya zai taimaki musulunci da musulmi. Ko ba a gaya ma ba, National Hajj Commission kasan Mutane ne iri daban-daban, ƙabilu da 'yan yanki-yanki da 'yan siyasa da masu manufofi iri daban-daban. Wani ya shekara 20 wurin, wani ya 15, wani ya yi 10. Wanda aka dawo aikin hajji sai ya samu naira biliyan 1, wani miliyan 500, wani biliyan 2. Ba Farfesa Pakistan ya je ya gaya ma Allah, ya ce ya Allah, wurin nan da aka bani wallahi ban da ne in ci amana kowa ko musulunci. Ni ba zan yi ba, ba zan haɗa kai da wani ba, kun ba zan ba wani dama ƙarƙashi na ya ba. Allah ka taimake ni akan waɗannan mutane in yi abin da yake daidai. Allah ya datar da shi. Ya gano kwanonin da ake cin amana alhazai. Dama ya taɓa zama shugaban hajji kwamishin na jihar Kano. Dama mafi inda ke cin amana alhazan Najeriya shine wurin haye jirgi, wurin masaukai, wurin mashair, abubuwan da ake bayana hema, Madina, abin nan Mina, Arfa, Muzdalifa, da wurin harkar abinci, wurin motoci da makamantansu. Saka a hajji commission akwai department daban-daban, mai kula da kaza, mai kula da kaza. An yi kwamitoci na siyasa daban-daban, ciyaman na kaza, ciyaman na kaza, ciyaman na kaza. Ya ce duk kowane department ya aikin shi, ciyaman masu ya aikin su, Allah ya sa albarka. Amma duk inda za a je kulla wata yarjejeniya to yana cikin wannan kwamitin. Su ga shugaban aikin hajji na ƙasa cikin kwamiti, waye ciyaman da kai da shi? Da yi magana sai ya ce sa ga za ka yi magana. To masu jiragen sama ga quotation ɗin ku, takardar ku ta neman da za ku yi alhazai, mun gani amma ta yi mana tsada. Abu na farko da nake so in gaya muku shine hukumar alhazai ta ƙasa ba ta son kujera ko ɗaya daga kowane jirgi. Saboda haka kar ku yi tunanin yanzu abin da za ku sa mana za ku cire abin da za ku ba mu ciki. Ba mu da buƙatar kujera ko ɗaya, sannan kuma buƙatar 10%, komi ba mu da buƙata. Kun ba buƙatar a biyo mu gida a kawo mana wani abu. Mu yi keke da keke abin da yake yiwa a yi shi. In ba ku iyawa zan nemi wani airline. Kun ba cinikin goro za mu yi ba, a adawa za mu yi, mu buga bayan na gani mu buga yawan alhazai kaza. To kowane alhaji nawa kujerar hajji ta kama mai kenan, nawa jirgi zai kai shi mai doshi. To kowane alhaji ina son sai na ga me zan samu mai ragowa a ciki. Haka yayi da hukumomin da ke kula da jirage, masu kula da Mina da kaza, masu masaukar, sai da samu kowane alhajin Najeriya sauƙin naira miliyan 3,200,000. A bana azzalumai sun shirya za a je aikin hajji akan naira miliyan 11 da wani abu, 12 ma. Amma wannan tsayin dakan da ya sai tsaya miliyan 8,200,000 kada suka karu akan shekarar ta wuce. To wannan yasa aka kai saran shi ko'ina. Mulkin soja yake yi, ya ƙi barin kowa ya aikin shi, an yi kaza, an yi kaza. Kuma taimakin shugaban ƙasa ya fito gaban mutane ya soke shi. Shi kuma ya fito ana yi yau gobe ya fito ya jawabi, ya ci da na yi tsarin aiki na kuma haka zan yi, ko yau za a cire ni. Eh, ba zan fasa ba, ban ba kowa dama ya badakala. Haka ya faɗa da bakin shi, badakala, ban ba kowa dama ya badakala in dai yana kan wannan kujerar. Sai dai wa 'yan Najeriya sabin biliyan 54, naira biliyan 54 akan aikin hajji.
Wanda da cikin aljihun suka koma.
Eh?
Sannan wa'inda da cikin aljihun suka koma.
Wanda za cikin aljihun waɗansu, amma mun sani in aka dawo aikin hajji wani za ga ya yi ranar biliyan 2, wani 3, a jiha kuma wani miliyan 100, wani miliyan 200. Duk jinin alhazai ne da ruwansu ake shanyewa. Sai ka Farfesa Pakistan, Allah ya saka mai alkhairi, Allah ya taimake shi, Allah ya ƙara mai jagora, Allah ya shiga sharrin masharranta. Haka muke so duk wanda aka ba kujera, musulmi, ɗan boko ko malami ko ɗan gwagwarmaya, ya nuna ma al'umma cewa fa shi kishi ya kai shi. Wannan biliyan 54 da yana da buƙata in an gama yana iya samun biliyan 24 ciki, sauran manyan su raba sauran. Kawo ga ai ya haye ko biliyan 24 shi ma ya shiga cikin waɗanda za a riƙa nunawa. Amma ya haƙura da wannan, ba shine manufarsa ba, al'umma da addini ne manufarsa. Kuma idan ka samu wata dama, ɗan uwanka ya zama gwamna ko ya zama kaza, an baka dama, ba an kai ka ne wai ka samu ba, an kai ka ne ka taimaka ma al'umma.
Da kaji an ce ka samu, to hanyar wuta ce an ka buɗe ma. Ba albashin ka ba ne, ba albasin ɗinka ba ne ba, kuɗin al'umma ne zaka ci, kuma wuta ce zaka ci. Allah ya tsare mu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.